Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai duniya ta zo ƙarshe, domin nan da kuke gani fa ɗaurin auren jinsi akai a ƙasar Thailand, wanda a yau ɗin nan ma 23 ga wata an gudanar da bukukuwa kamar yadda kuke gani. A ayyi halin da ƙasar Thailand a halin yanzu sun sahale auren jinsi a tsakanin maza ko kuma mata. In taƙaice muku, ƙasar Thailand dai ta jima tana yaƙi da wannan doka, to amma fa a halin yanzu masu ruwa da tsakiya ɓangaren doka sun sahale wannan dokar. Dan ta wani ɓangaren ma an ce tun kusan shekara ɗaya da ta wuce suka sahale wannan dokar, amma fa yanzu fa ta fara aiki, domin ga couples nan, ko kuma ce ku masoya nan suna washe garewar lensu, domin ta nan ma ga amarya da ango nan suna nuna wai farin cikin su. Sannan daɗin daɗa ta nan ɓangaren ma ga amarya da amarya, au amarya da angon ta nan ita ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lallai duniya ta zo ƙarshe. Sannan bari ku ji irin bayanan da suke a wannan gurin taron.
This day will finally happen in Thailand, and finally the law will allow and support us finally that every love is equal and every love is the same.
Bayanin da yake a taƙaice da ya ce wannan abun bai taba tunanin fa zai faru ba, sai gashi kuma ya faru. Baya ga haka kuma lalle wannan ya tabbatar musu da cewa duk soyayya soyayya ce, in ma ka so mace ko ka so namiji dan uwanka, duk abu ɗaya ne. Wanda a ƙarshe ke cewa gashi ba a tauye kowa mudu ba, saboda haka suna farin ciki da wannan da rana. In yanke muku labarin ne ya koma gajere, wannan abin ya faru a Bangkok ne a ƙasar Thailand, kuma a halin yanzu magana nan da nake muku ana can ana ta biki. Shin me za ku ce tattare da wannan abin da ya faru a ƙasar Thailand? Allah ya samu dace, Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana tsari.